A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. 'Yan uwana kaunatattu a cikin Kiristi, yau muna rana ta shida a cikin ayyukanmu na alheri da muke cikin kwanaki 40 ɗin nan na shirin Faska. A rana ta yau kuma karatun mun ɗauko shi daga littafin Annabi Ishaya, Sura 55 aya 8, inda karatun take cewa, Ubangiji ya ce, "Tunanina ba kamar irin naku ba ne, al'amurana kuma daban suke da naku." 'Yan uwana kaunatattu a cikin Kiristi, a cikin wannan karatu za mu ga cewa Ubangiji ya nuna mana akwai bambanci a cikin tunaninmu da nasa. A cikin rayuwarmu na yau da kullum a matsayinmu na Kirista, tsakanin iyaye da 'ya'ya, za mu kalla da cewa wani lokaci iyaye suna ce, "Kai, ina ma da 'ya'yana sun yi haka, ina ma da 'ya'yana sun yi wannan abu, ko kuma suna bin abu kaza, ko kuma suna yin abu kaza." 'Ya'ya kuma suna tsammani, "Ina ma da iyayena suna haka, ko da halinsu haka, ko da tunaninsu haka." Ya nuna da cewa tunanin 'ya'ya daban, tunanin iyaye daban. An kuma a cikin tunani da yake babban, yanda suke daban ɗin nan, haka tunani ma ya zama daban. Wani lokaci an ce so ba shine samu ba, amma kowa yana tunanin cewa, "Ai, da wane ya yi kaza, da wane ya yi kaza haka." To, a wannan bai tsaya akan mutane kaɗai ba ma, har ya kai zuwa ga Ubangiji. Wanda mu wani lokaci za mu ce cewa, "Kai, ina ma da Ubangiji ya yi min kaza haka, ko da Ubangiji ya yi haka." Idan har Ubangiji ya ce zai bi namu nufi, wani lokaci hallaka ne za mu je. Domin mu kanmu ma ba mu ma kanmu fatan alheri ba, yawancin lokatai muna fatan mugunta ma kanmu. Idan kuma ba ma kanmu ba ma, muna fatan mugunta ma wani. Domin wani su lokatai za mu ce, "Ah, da Allah ma, da wani ma ya mutu, da wani ma ya ji ciwo," domin maybe duk abin da ya yi mana ko kuma abin da ta yi mana. Za mu ga da cewa nufin nan ba nufi mai kyau ba, shi yasa nufin Ubangiji da yake nufi ne mafi kyau, shi yasa ya zama da bambanci da namu. Shi yasa karatunmu Ubangiji ya ce mana cewa, "Tunanina ba kamar irin naku ba, al'amurana kuma daban yake da naku." 'Yan uwana kaunatattu a cikin Kiristi, a cikin rayuwarmu na yau da kullum dole mu gane da cewa nufin Ubangiji shine a gaba, domin shine mai nufi mai kyau. Dole kuma tunaninsa ya zama daban da namu, domin namu tunanin ba tunani ne mai kyau ba, ba kuma nufi ne mai kyau ba yawancin lokatai. So 'yan uwana, dole ne mu karɓa da cewa bari nufin Ubangiji wanda shine mafi kyau, bari kuma tunaninsa wanda shine mafi kyau ya zama shine cikakke a rayuwarmu. A yayin da muna shirin Easter, muna shirin lokacin Faska, muna lokacin azumi da addu'a da kuma sadaka. Bari nufin Ubangiji ya zama shine a gaba a rayuwarmu, kuma nufinsa shine mene? Mu zama masu tunanin 'yan uwa, mu zama kuma masu jinkai. Bari Ubangiji ya taimake mu da gracia yadda mu ma za mu sa tunaninmu ya zama daidai da na Ubangiji, kuma duk nufinsa da tunaninsa a kanmu bari ya zama abu karɓaɓɓe a wurinmu. Bari Allah ya taimake mu ya kuma albarkace mu. Amin. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.